Kallon wannan tasha mai farin jini, tashar Farin Wata, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tafarkin Canji. Kamar yadda kuka sani, masu sha'awar wannan shirin sun san cewa Tafarkin Canji shiri ne wanda ke kawo ayyuka na alheri wadda gwamnatin jihar Kebbi, wadda take ƙarƙashin jam'iyyar APC, wadda ke da take da canji, wato ayyukan alheri da ake a nan ake kawo mutane duniya ta san irin rawar da take takawa. Don haka da haka nake cewa assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa. Kuma kamar yadda kuka sani har koyaushe, mai gabatar da shirin shine wato ni kenan, Umar Afanda Muhammad, nake muku maraba. Sannan bakonmu a wannan shirin a yau, kwamishina na gidaje da muhalli. A ranka da barkamu da sake A cikin wannan shirin.
Barka, barka. Barka.
Ba tare da ɓata lokaci ba, da mu fara wannan shirin gadan-gadan. A kwamishina, da yake mun ce ma'aikata ce ta filaye da muhalli, a wannan gwamnatin ko akwai wani shiri na gina gidaje, ko akwai gidajen da aka gina, a kila mutane za su san irin rawar da gwamnatin jiya ke ta taka akan abin da ya shafi sha'anin gidaje, me ake ciki?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko, zan fara da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kama wannan lokaci, kuma mu yi godiya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, kan ayyuka wanda yake yi daban-daban a ma'aikatu daban-daban, ba wannan ma'aikatan nawa kawai ba. Kamar yadda kila ka sani ko kake ji cewa akwai ayyuka na gidaje wanda yake za a fara a jihar Kebbi, wanda yake akwai wanda muke sa ran insha Allah nan zuwa da sati 2 ko an daɗe za a fara. Akwai kuma wanda shi ma muke sa ran za a fara kila bayan wannan lokacin, wanda yake duka ayyuka ne wanda yake gwamnatin jiha da ita da waɗannan ainihin developers ɗin suka haɗa ƙarhi don a yi aikin. Kamar yadda aka sani, babu yadda za a yi wani organization ko ta federal government ko mai zaman kanta ta iya zuwa cikin jiha ta yi aiki ba tare da haɗin kan gwamnati ba. Akwai wuraren da gwamnati ke ba da hilaye wanda yake shine gudunmuwa da za ta bayar. Ita za ta sai hilayen nan, ta biya masu filayen nan, sannan ta gabatar da shi ga ainihin su wa'annan wa'anda suke son su yi wannan aiki din na gidaje, wanda yake kusan yanzu, kusan in ka lura ko ina wannan irin aikin shine aka fi ba da ƙarfi a jihohi. Idan ka dibi jihohin arewa maso gabas, akwai irin wa'annan project din, za ka gani su kila a Yobe, a Borno, a Bauchi, a Gombe. To mu ma insha Allah, kamar yadda na faɗa, a nan arewa maso yamma, jihar Kebbi za ta fara wannan aiki, wanda yake ita ce ta farko da za ta fara aiki na family homes. Wannan wani abin nan ne na federal government wanda za su gina gidaje, gidajen nan kuma mataki-mataki, wanda yake wannan gidaje idan aka gina su, kashi 70 za a ba da su ne ga ma'aikata wanda yake musamman masu ƙaramin ƙarfi. Su kuma za su riƙa biya a hankali a hankali, za su biya kusan shekara 8 suna biya, yadda wannan abin da za su biya din ba zai musu nauyi ba cikin albashinsu. Kashi 30 kuma na wannan gidaje din za a ba masu dama wanda ke iya biya kai tsaye su biya ainihin su biya wannan gidaje din. Wannan gidaje, kamar da na faɗa maka, collaboration ne, haɗin gwiwa ne tsakanin gwamnatin jiha da wa'annan family homes din, wanda yake ba nan cikin birnin Kebbi kawai za a yi wa'annan gidaje ba, za a yi su a ƙananan hukumomi, manyan ƙananan hukumomi da muka sani guda huɗu na birnin Kebbi, Argungu, Zuru da Yawuri.
Kamar hedikwatar masarautu.
Masarautu. Sannan kuma za a yi su a wasu ƙarin ƙananan hukumomi kamar Jega da Kamba, Dandi da Koko Besse. Kamar da na faɗa, ba da daɗewa ba insha Allah za a fara wannan aiki. Abinda kawai ɗan kawo ɗan tsaiko shine ƙa'idodi wanda ake bi na tantance ma'aikata wanda ke son wannan gidaje da kuma abinda za su riƙa biya. Kamar da na faɗa, gidaje ne wanda suke shahi category uku: akwai masu ɗaki guda, akwai masu ɗaki biyu, akwai masu ɗaki uku, kuma kowane yana da kuɗin shi daban-daban. So za a dibi daidai ƙarfin albashinka, ka dibi wanne ne kake iya ainihin ɗauka. Kuma kamar yadda na faɗa, za a kai shekara 8 ana biyan wannan bashi ɗin, wanda yake idan aka raba wa'annan kuɗaɗe zuwa shekara 8, To kaga ana sa ran kuɗin ba zai yawa da ainihin zai ma ainihin ma'aikaci nauyi ba.
Eh, to kamar gidajen kamar za su iya kai nawa wajen gina su da
Eh, daban-daban ne. Shi ma program ɗin kuma kashi biyu ne. Akwai affordable, wanda muke cewa affordable housing unit, akwai social housing unit. Wanda ke shine wannan social shine za a fara, muna sa ran kamar da na faɗa nan da sati ɗaya ko biyu. An riga an samu approval, an ba da dama a fitar da kuɗi din don a ba 'yan kwangila su fara aiki, kuma aikin ba zai ɗauki dogon lokaci ba a ƙare shi. Muna sa ran kwata-kwata zuwa shekara guda insha Allah ana iya ƙare wayannan gidaje ɗin. Kamar da na faɗa, akwai yadda aka yi tsarin shine one bedroom flat yana da miliyan 2, three bedroom, two bedroom yana da miliyan 3 da dubu ɗari ɗaya ina sa rai. Sai three bedroom shi kuma yana da miliyan 5 da ina sa ran kamar 500,000. Ba riƙe abin nan akai na ba sosai.
Amma idan mutum ya ji irin wannan shirin, ga dukkan alama babba ne kuma garaɓasa ce ga ma'aikata da sauran al'umma. Kamar gidajen za su kai kamar nawa kenan? Ana sa ran mutane da yawa za su amfana.
Eh, da yake kamar da aka faɗa, gidaje ne wanda da farko ita gwamnati jihar Kebbi ta nemi a yi guda 2,000, amma za a fara da shi wannan housing da na ce, social housing da na faɗa, za a fara da gidaje 500 for the start, za a kuma ci gaba. Amma dai da wannan da muka samu approval yanzu, za a fara da gidaje 500 ne na.
To kamar yadda a kasari za ka tarar da kusan kowane gwamna ya wuce, kila akwai 'yan gidaje da a ce kamar yanzu akwai Aliero Quarters, wasu wa'yan da aka gina ma hanyar Kalgo suna ce musu ɗakin gari quarters. Kenan muna sa ran wannan shi ma zai kasance Bagudu Quarters kenan?
Ya abin wannan ya danganta ga abin da nake faɗa maka, kowane lokaci yana zuwa daidai da yanayin zamani da yake zuwa. Yanzu in ka lura duka abubuwa, saboda yanayin kuɗaɗen da ke shigo ma gwamnatoci, ba su cika runguma aiki haka ba sai an samu collaboration, haɗin kai. In an samu wannan haɗin kan, to aikin za a yi shi da yawa.
Wato kamar hanyoyi ne na hikima.
Yawwa, in ka lura duka wani gidaje da kake magana an yi can baya, kusan an yi su ne nan cikin garin Birnin Kebbi. Kuma wannan da na faɗa maka ba Birnin Kebbi kawai za a tsaya ba, za a yi kusan kowace emirate headquarters, sannan akwai wasu ƙananan hukumomi. So maimakon kila a tsaye an tsaya an yi shi wuri guda, to in aka haɗa kai ɗin da ainihin wayannan organization ɗin, ko na NGO ko kuma na gwamnatin tarayya, to za a iya yin su da yawa. Ka fahimce ni ko?
To wani abu da mutane ke gani shine yanzu kusan gwamnatoci na demokaradiyya kusan guda uku sun wuce, wannan ce ta huɗu. Kamar in za mu fara daga lokacin mulkin Aliero, in mu ɗauko ta gwamnatin Abubakar Musa ba, ko da ke dole ma a dai sa da ita, wannan za a ce kusan ita ce ta huɗu, ko da ke da an ta ɗan samu tsaiko tashin wada. An yi ta ba da filaye saboda ita gwamnatin siyasa dole tana da jama'a, kuma jama'a na da bukatu, ana buƙatar filaye don a ba mutane. To ana ganin kamar kuwa anya yanzu ko akwai sauran filaye Kebbi da za a ba mutane?
Haka ne, filaye a kowane lokaci ba za a rasa su ba. Kamar yadda ka sani, duk inda ka ga gari to akwai karkara bayan gari, kila inda ke da gonakin mutane, sai dai lokacin da duk ci gaba ya kawo, to su za su ƙara matsawa gaba. Kowane gari da ka ga ya fara, kila zai fara matsayin ba babba ba ne, da gaba zai zo ya zama babban gari. To duk lokacin da aka ce gari, babu garin da babu filaye. Kowane gari ana samun filaye, sai dai za a yi ta fita garin ne, ana ta fita, ana ta fita, har da lokaci zaka cin mu kila wani gari ma haɗe da wani gari saboda ana advancing. So ko wannan gwamnati insha Allah, kamar da ka faɗa, akwai filaye, duk da yake baka tambaye ni ba, amma akwai program da wannan gwamnatin ta Sanata Abubakar Atiku Bagudu za ta fara kwanan nan. Shi ma muna tunanin kowane lokaci daga yanzu, kamar da ka sani, za a fara na sai da filaye guda 22,000, 22,000 plot of land, wanda yake wannan filaye din za a sai da su ne ƙaramin hukuma 21, babu wani wuri inda za a keɓe, ko ina za a yi. Kuma kamar da na faɗa, wannan filaye ɗin gwamnati ta nemo su ne ko kuma za ta biya ainihin masu wa'annan filayen.
Idan gonaki ne ko kuma?
Na'am, gonaki za ta biya, ita kuma sai ta sayar ma ma'aikata ko ba ma'aikata ba, ta sayar ma mutanen jihar Kebbi, ba ma'aikata nake son faɗa ba, ainihin 'yan ainihin jihar Kebbi, musamman matasa, don su samu muhalli nasu na kansu. Wannan hilaye za a sai da su kuma da sauƙi, ba kamar yadda kila filaye ke tsada a kasuwa ba, don da gwamnati za ta shiga ta yi ne don ta samo ma ainihin jama'anta sauƙi. Kuma kamar da na faɗa, wannan fayil ɗin yana kan zagaye, ya kai wurin mai girma gwamna, yana wurin due process wanda za a tsaya a tantance wani abubuwan. Da zarar an kai ƙarshe za a ba mu dama Mu biya masu wayannan filaye. Kowane karamar hukuma da na faɗa, an riga an yi identifying wurin da za a yi wannan.
To, a al'adar daure gwamnati kan ba da filaye ga mutane kyauta. To, ga shi yanzu kana magana cewa za a saida, kila akwai wasu abubuwan da aka yi kenan a filayen da zai sa sai an saida su.
Akwai.
Abin da muka sani da abin da al'adar gwamnati, kafin a raba hilaye sai an akwai abin da aka ce basic infrastructure, wato kamar wasu abubuwa na zamantakewar rayuwa, kamar a ce ruwa, hanya da wutar lantarki. To, ba mamaki za akwai wani abin da aka yi ma hilin da wanda ke ganin dole za a sa an ɗan saisuwa kila ko a samu wa gwamnati raba wato kuɗin shiga, ko a'a akwai wanda dalilin da sa aka dai haka.
Eh, kamar yadda ka sani, duk lokacin da wannan gwamnati za ta fice ta fitar da hilaye irin wannan a sayar ma jama'a, kamar yadda na faɗa, na faɗi shi sayarwa ne amma ba kuɗi mai yawa ba, don na farko dai mutum zai daraja abin idan ya ba da ɗan wani abu. Na biyu kuma, duka wayannan infrastructure da ka faɗa an yi provision nasu ciki, don haka kuɗin su na cikin ainihin kuɗin yin wannan project ɗin. A filaye ne za a sayar, za a raba mutane a kowane gari. Cikin wannan filaye ɗin akwai provision na hanyoyi wanda za su bi cikin wannan wurin, akwai ɗan clinic da aka saba, akwai ɗan police station, akwai ɗan makaranta. Duka wayannan suna cikin wannan shirin da gwamnati ta yi. Ba wai filaye ne kawai za a ba mutane a basu haka nan ba, a'a, akwai wayannan shirye-shiryen gwamnati za ta yi ne ta raya wuraren su zama garuruwa su ma. So wannan shine, ko in ce garuruwa ko in ce unguwanni. Na.
To, idan muka koma gehen kasuwa, lokacin da gwamnatin nan ta shigo a tana sabuwarta, an samu wani iftila'i da ya taɓa faruwa a cikin kasuwar Birnin Kebbi, inda aka waye gari wani sashe na kasuwar gaba ɗaya ya ƙone. To, amma alhamdulillah an ga irin hoɓɓasar da gwamnati ta na ƙoƙarin sake gina wannan kasuwar. To, kamar mu ce gwamnati ta kashe wasu maƙudan kuɗi wani wajen gina kasuwar, ko kuma ainihi me ake kashe a kasuwar, sannan waɗanne irin matakai ne aka ɗauka domin ganin cewa an rinka magunguna na ko a rinka maganin ibtila'i irin na gobara da ke faruwa a kasuwanni, don yanzu ya zama ruwan dare a gama gari?
Lallai, kamar da ka faɗa, an kashe kuɗi masu yawa, don an kashe kuɗi fiye da naira biliyan 1 wurin ainihin gina sabbin shaguna da kuma gyara waɗanda suka lalace. Wannan shaguna ne an kammala su, kuma duka waɗanda suka yi gobara a wannan lokaci, kamar da na faɗa, an mayar musu da shagunan su har sun tare ciki. Kuma gwamnatin jiha ta ƙara gina wasu shaguna bayan wayannan, wayanda yake nan ba da daɗewa ba akwai ƙungiyoyi na 'yan kasuwa da suka rubuto mana suna neman a ba su, kuma mun tura mai girma gwamna da ya ba mu dama a ba su. Irin ƙungiyoyi na 'yan kasuwa, kamar a ce ƙungiyar 'yan sakai, ƙungiyar 'yan gwari, ƙungiyar 'yan kaza, 'yan kaza, dukkan su wannan trade union din sun rubuto su ma bayan wayancan da aka ba wayanda suka samu wannan iftila'i, duka an dawo da su wuraren su, suna na ciki suna kasuwanci. Wayannan kuma wurare, insha Allah, da zaran ba mai girma gwamna ya ba mu dama, za a raba ma sauran a 'yan kasuwa kamar wayannan ƙungiyoyi da nake ce maka wanda ke da sana'o'i daban-daban a cikin wannan kasuwa.
Masu kallon, idan yanzu kake zuwa akwatin talabijin ɗinka, kana sauraron shirin Tafarkin Canji ne wanda yake zo maka wato daga jihar Kebbi, inda duk ayyukan alheri na wannan gwamnati ake faɗa ma jama'a irin abubuwa, irin rawar da gwamnati ta taka. Sannan baƙonmu na yau shine kwamishinan wato gidaje da muhalli. Ba ta kwamishina, kamar idan muka koma har wa yau a cikin kasuwa, kwanan baya an ce an raba shagunan nan, amma sai aka waye gari wasu suka ƙi komawa, wasu kuma suke ta 'yan ƙorafe-ƙorafe. Ko ya aka shawo kan waɗannan matsalolin?
Eh, to kafin a kai ga wancan, kamar mun fara magana na ainihin yadda aka gina, kamar na yi ma bayanin cewa an raba wasu shaguna, ko kuma wanda yake sun rage, wanda yake muna nema a ba mu dama za mu ba su ainihin wayannan kungiyoyi na 'yan kasuwa.
Kai ka fara magana kan
Na'am, sannan na biyu, kamar da nake son in bayani, wannan gina da aka yi yanzu gina ne aka yi mai inganci fiye da wanda aka yi da, don guje ma irin wannan abin da ya faru baya kada ya sake faruwa. Akwai decking wanda yake yanzu an yi ma kowane gina, wanda ba a fata ko da wani iftila'i irin wannan zai faru ba zai fita kuma har ya kai ga wani shago ba.
Sannan kankaren sama kenan.
Kankare. Sannan kuma wannan block da aka yi amfani da shi, kamar da muka sani, block ne mai inganci wanda muna sa ran in dai ba abu ya kai ya kawo ba, yana da wahala ya samu wani matsala. Duka wasu abubuwa ne da gwamnati ta Sanata Abubakar Atiku Bagudu ta diba gudun yiwuwan irin wannan faruwar wannan abu nan gaba. Don haka an yi gina mai inganci, kuma insha Allah muna fata haka din ba zai sake faruwa ba. Na sai tambayan da kai na Matsaloli da aka samu, kamar da aka sani, mutane kowane lokaci akan samu matsala gare su lokacin da duk aka ce ga wani abu gwamnati ta yi, wanda yake kila idan mutum shi zai yi abu da kanshi aka ce koma, da sauri zai koma, amma aka ce na gwamnati ne, aka samu wannan rashin mai da hankali. Wanda yake na san shi manaja na kasuwa ya zo nan ba da dadewa ba, ya tabbatar mini da cewa sun ba kowane mutum da aka ba shago ultimatum cewa zuwa lokaci kaza
Wato an ba shi ɗan lokaci kenan, an sa rana.
Na'am, idan bai dawo ba, to za a ɗauki allocation ɗin nan za a ba wani. Wannan kuma da aka yi ya yi amfani don mutane da yawa suna nan suna ta dawowa daga wannan lokaci zuwa yanzu. Kuma ba wai magana ba ne duk wanda muka san an ba wuri aka ɗiba mai lokaci bai dawo ba, tunda akwai masu son shagunan, to sai a ba wani. Abin da ake so a raya wurin da kasuwanci, ba a ba wurin ya zama kango ba.
To akwai wasu matakai da na ga akan ɗauka, kuma wani lokaci za ka tarda duk da abubuwa ne na jin daɗi, kamar yanzu misali wutar lantarki, ana sa ran duk inda ake zan kana samun yar fanka, ko kila wasu suka saba da wato na'urar sanyaya wurare, ya zan kila ko cikin shagon mutum akwai ɗan na'urar sanyaya wurare. To amma sai aka lura cewa yawanci sau da yawa ire-iren wannan wutan ne a shaguna ke kawo matsala.
Matsaloli.
To sai zan ba a wasu wurare ba a sa wuta a kasuwa. Kamar kun ɗauki irin wannan matakan, ko wace hanya aka ɗauka da ko da generator mutum ya sa dai yana neman irin wannan ɗan abin ɗan daɗin rayuwa ko ana shago ya zama an same shi, wace
Akwai kwamiti na kasuwa wanda suke kula da irin wa'annan safety ne, safety measures. Tun daga wani lokacin da wani abu ya faru, na san shi manaja da sauran ƙungiya na ainihin ƙungiyar 'yan kasuwa ɗin, don ayyukan dole sai an yi haɗin gwiwa da ita gwamnati da ƙungiyar 'yan kasuwa, wanda yake duk inda suka ga an yi wani abu da bai dace ba ko yana iya kawo matsala ko wani hatsari, to immediately za a kira masu wannan wurin a gaya musu su ɗebe shi. So wannan na san akwai wannan mataki ɗin.
Masha Allah. To kamar yanzu inda za mu ɗan fuskanta shine matsalolin zubar da shara. A wurare da yawa a garin da za ka da yanzu ba su da wuraren zuba shara. To ko da ma dai an yi tanadi, za ka da kila wasu na ganin kila saboda suna da wani gata ko wani abu, ko su saye wurin ko su so su zaune shi, sai ka tadda wurare yanzu da yawa babu wuraren zuba shara. Wani mataki gwamnati ta ɗauka dangane da wannan?
Na'am, to akwai wanda yake kamar yadda na faɗa, wannan ma'aikata ta filaye da gidaje da kuma raya ainihin birane tana da wasu agencies wanda ke ƙarƙashinta.
Kamar KUDA kenan?
Yawwa, KUDA na ciki, wanda yake tana ƙarƙashin sa idon wannan ma'aikata namu ne. Wannan kamar yadda na faɗa aiki ne wanda ya shafi KUDA, amma kuma akwai shirye-shiryen da muke yi da wannan agency na KUDA da mu ainihin mother ministry na ganin cewa an sake wasu shirye-shirye wanda suka shafi wannan. Kamar abin da na sani cewa kowane shekara mai girma gwamna yana ba da isassun kuɗi wayanda yake kuɗaɗe ne wayanda wannan ma'aikata ta KUDA take amfani da su wajen ganin cewa duka drainage na magudanan ruwa an kwashe duka dattin nan da ke ciki, an ɗebe ƙazantar da ke ciki, saboda ruwa in ya zo na sama zai samu hanyar da zai wuce. Wannan na farko zai taimaka wurin tsaftan wuri, kuma zai kare matsalan flood da ake samu. To kowanne shekara kamar yadda aka saba, mai girma gwamna ya ba da wannan kuɗaɗe ga wannan hukuma ta KUDA, kuma an yi wannan aiki ɗin. Sannan abu na biyu na abin da ya shafi shara, na san cewa akwai provision da muka yi mana na za mu nemi ainihin wuraren zuba shara kusan guda 100. Don yanzu muna da 20 da wani abu, amma dai muna son mu buɗe abin saboda yawan jama'a da ake samun ƙari cikin gari ya kai akalla 100. Sannan ba nan kawai ba, duka wa'annan emirate local government za mu sa wannan abin nan na zuba shara a location daban-daban na cikin gari, inda yake mutum zai iya zuwa ya zuba nan, daga baya sai a zo a kwashe su.
To sai dai wata matsala da muka lura ita shine, ban sani ba kila akwai kiran da za ka yi ga al'umma, a musamman wuraren kasuwa. Za ka tada akwai wuraren da muka ga an gina magudanan ruwa, amma yanzu idan za ka tsaya ka yi tsaye wurin nan, za ka tada kamar babu ko alamunsu, sai dai ga iyaka ɗan inda gina ta hito na alamun waɗannan wuraren. Akan yi waɗannan wuraren domin amfanin al'umma, amma sai za irin kamar halayenmu, mu kan halayenmu wani ba mu taimaka ma gwamnati. Akwai wani kira za ka yi ga mutane dangane da
To kiran da zan yi ba ni ɗaya zan yi ba, kuma ma'aikatan jarida sai kun taimaka wajen wayar ma mutane da kai su fahimci cewa irin wannan taimakon kai da kai ne. Ba wai idan gwamnati ta gina magudanar ruwa, kada mutane su ɗauka wannan magudanar ruwa na gwamnati ne, a'a, nasu ne.
Su aka yi ma don ruwan nan in ya zo ya wuce. Idan ruwan nan bai samu wuri ba fa, to ƙarshen ta gidajensu zai shiga ko shagunansu, wanda zai yi ɓannan da ba a ma tunani. So kaga shi yasa na kira shi taimakon kai da kai ne. Ita abin da gwamnati za ta yi, ta yi shine ainihin gina wannan magudanan ruwa ɗin, kula da shi da kuma tabbatar da datti bai taru cikin shi ba. Wannan kuma na jama'a wannan anguwa ne ko wannan gari, su su riƙa kula da kwashe wannan dattin, don idan aka ba wannan dattin fa ruwa ya zo, to kamar da na faɗa, ba zai tsaya ainihin kan wannan a hanyar ruwa ɗin ba ne, zai shiga gidajen mutane ko kuma ya shiga cikin ainihin shagunan su ya musu ɓanna. So ina kira ga da babban murya ga jama'a ko ina inda aka yi irin wa'annan magudanan ruwa, mutane su taimaka kowane lokaci. Kamar da aka sani, gwamnati ba ta iya yin aiki ita ɗaya, dole sai jama'a sun taimaka mata, saboda yawan jama'a da muke da su. Idan aka ce an yi abu, maintaining, kula da wannan abin, to ya kamata a ce su kuma jama'a suna kulawa da shi, ko wannan magudanan ruwa ko kuma kowane aiki gwamnati ta yi, makaranta ne ta yi, ainihin famfo ne na ruwa na tuƙa-tuƙa, to a samu mutane masu kula da wannan kila cikin unguwa, a yi kwamiti a ce to gwamnati ta yi mana kaza, kada mu bar yara su yi ta ɓata abubuwa haka, mu sa ido ga duk abin da muka zai shafi wannan abin, mu yi magana, a sa kwamiti ta shiga gida-gida ana tsawata mutane. Idan aka yi haka nan, to gwamnati za ta samu sauƙi, su kuma mutane za su ji sauƙi. So wannan shine kiran da nake son yi. Ko kuma kamar da na faɗa, 'yan jarida, ku da kuke da ainihin muryar da ake ji ko ina, ku riƙa taimakawa ana wayar ma mutane da kai.
To sai mu koma ɓangaren gina gidaje. Kwamishina, kamar yadda ka sani, a halin yanzu wasu suna ganin cewa suna da wata dama ko suna da wani ƙarfi, sai ka tarar da abin da aka sani ga al'ada. A gwamnati tana da dokoki da idan za ka yi gida har sai ka rubuta an baka dama, a dubi wato jadawali ko kuma na tsarin gidanka, a ga ya dace da abin da gwamnati ke so kuma bai saba ba, kuma an ka samu wani iftila'i ba a iya samun matsala. To sai yanzu mutane da yawa wasu suna take wannan dokar, sai a yi gidaje da aka dama. Anya ko babu wasu matsaloli da aka samu a sanadiyar take irin wannan dokar? Sannan ta ina kuka hito ma abin domin?
Ana samun matsaloli sosai, kuma kamar da na faɗa, wannan ma'aikata namu wanda yake hukuma ta KUDA tana ƙarƙashinta da kuma town planning, wannan kusan kowane lokaci za ka samu cikin irin wannan rikirkita ake. Wani mutum zai je dibi inda yake hanya ne ba tare da an bashi permit ba, ya je ya aza gina, wanda yake ga dokanmu nan za mu baka dama kai ka ɗebe da kanka. In baka ɗebe ba, to za mu zo, gwamnati za ta zo ta sa a cire wannan wurin, saboda matsalolin da zai biyo daga baya. Kamar da ka faɗa, mataki na a baka permit na kai gida dole yana bin wasu matakai wanda sai ma'aikatan mu ƙwararru sun tafi sun duba, an tabbatar da cewa eh, wurin nan da za ka yi aiki bai da wani matsala, bai da wani hatsari, kafin a baka dama. To idan mutum ya gaban kanshi ya ta yayi da kanshi, muka ta wurin ainihin inspection da ake zagayawa cikin gari a ga yanayin ayyukan muna da Eh, akwai, na'am, akwai ma'aikatan mu na town planning.
Ɗan zagaye.
In ta ɗauro wani lokaci, ni kai na matsayina na kwamishina da babban sakatare na, muka hita da kanmu mu je mu duba irin waɗannan abubuwa ɗin. Kuma idan muka samu, ba mu tambayan kowa ke da shi don ganin kila girman shi wani kaza ne, za mu tabbatar da an yi abin da ya dace, mu tura musu da notice na cewa wurin nan da aka yi wannan kaza a cire shi. Idan baka yi ba, dan daga baya mu da kanmu za mu umarci hukumar KUDA ta je ta yi abin da ya kamata don a samu ainihin maslaha a wani wurare din.
Haka. To akwai wata hukuma da aka sani wanda aka ce ma kamar Housing Corporation, wato hukuma wadda ke kulawa da wasu gidajen gwamnati. To akasari yanzu ana gina gidaje ana ba mutane abin da aka ce ma owner occupier. A ba mutum gida yana ciki yana biya har ya kare. To kenan ko tun da an yi haka yanzu, anya akwai sauran wannan ma'aikatar? In akwai ta, ko ya rage a cikin aiki?
Akwai ta sosai kuwa. Wannan Housing Corporation, kamar da ka faɗa, tana cikin ma'aikatun da suke ƙarƙashin kulawan wannan ma'aikata namu, wanda yake ba da daɗewa ba ko da su mun yi meeting da su. Akwai ayyukan da suka taso. Kamar da na faɗa maka yanzu, yawancin ayyuka da gwamnati ke yi ayyuka ne wanda ake samun collaboration ko da gwamnatin tarayya ko da wata ma'aikata mai zaman kanta. Don haka yanzu haka, kamar da na faɗa, wannan aiki da za a yi na family homes, wannan gidaje da nace maka za a ba ma'aikata za su riƙa biya, ita Housing Corporation ita za ta kula da su kusan 500. Sannan akwai wasu wanda muke sa rai na affordable, wanda su ma kila da wuya a yi sati guda ba a samu approval ɗinsu ba, su ma za a yi gidaje 620. Ita Housing Corporation ita za ta kula da wannan aikin. Kamar da na faɗa, kamar da ka yi tambaya ɗazu cewa akwai ta har yanzu, to tana nan.
Dama lokacin da duk aiki ya taso, to lokacin za ka ga ma'aikata. Don haka aikinta ya taso kuma za ta ci gaba da aiki insha Allah.
Masha Allah. Masu kallon mu, kamar dai koyaushe shi lokaci yobri yakan kasance mu kamar abokin gaba. Sai mun fara lokacin da shi ne ke fara daɗi, lokacin da ke ganin lokaci ya zo yana nuna mana yatsa. To a madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo, kamar irin su Lakabiru Garba da Hassan Bizo, a nake ban kwana ku. Sannan kuma a wannan dama in yi godiya ga mai girma kwamishinan da samu ya zo a cikin wannan shirin, muna godiya matuƙa. To jama'a, to Mamuda Wara. To jama'a, nan nake cewa sai kuma wani jikon Allah ya kai mu wani sati za mu kama wani shirin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Dan Bagudu alkhairi ne.
Maganar Bagudu babban zance.
Dan Bagudu alkhairi ne.
San zuba da gudu mota ce.
Dan Bagudu mai kishi ne.
Ga gwamnan Kebbi babbar gayya.
Dan